Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Amir da Amira. To ya kuma haƙuri da Maman Mufida, kwana turum-turum labarin Amir da Amira ci gabansa bai zo ba. To ku yi haƙuri da Allah, akwai dalilan da suka sanya hakan ta faru, amma yanzu alhamdulillahi mun dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Da fatan kun man afuwa. To godiya nake. Amir da Amira kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim.
Cikin jin kunya ya ce, "Eh mama, ita ce, ina abokina yake?" Ta ce masa yana ɗakinsa, nan suka nufi ɗakin. Amir ne a gaba, Amira na biye da shi a baya har suka shiga da sallama. Abokin nasa ya rungume sa yana, "Kai, yau wata rana ce." Harara ya banka masa na wasa ya ce, "Oho dai, ko ma menene?" Juyawa yayi nan ya ga Amira, ya ce, "Madam, shigo mana." Ƙara rungume Amir ta yi ta bayan shi. Dariya suka yi a tare, Amir ya ce, "Kaga Anas, kai faɗin iska ne, yanzu nan sai ka ɓallo min ruwa ka tsorata min mata." Zaro ido Anas ya ce, "To, ikon Allah, dama wannan ce amaryan tamu?" Amir ya ce, "Eh, ita ce." Ya ba shi amsa yana hura hanci saboda kar baya yana mishi matarsa. Dariya Anas ya ce, "Madam, ba gaisuwa ne?" Amira da take makale a bayan Amir ta ce, "Ni dai yaya, ka ce mishi kar ya ƙara ce min madam kamar wata babba." Dariya suka yi, Amir ya ce, "To ka ji dai, ka daina." Anas ya ce, "To shikenan tunda baki so." Ya ƙara shi maganar nasa yana cewa, "To fito mu gaisa mana." Kanta ta leko ta ga Anas da askin nan irin na 'yan gayu wa'inda suke yi. Ban taɓa ganin irin wannan askin a zahiri ba sai yanzu. Dafe ƙirji ta yi ta ce, "Kai kai kai, yaya?" Amir ya kalle ta ya ce, "Menene?" Ta ce, "Dama shi abokin naka ɗan iska ne?" Kallon Anas Amir yayi don ya ga menene a jikin nasa na 'yan iska. Nan ya ga sabon askin da yayi, kawai sai ya kwashe dariya ya ce, "Abokina, ka san me yasa Amira ta ce maka ɗan iska?" Shi kuwa har ɗaya fuska ya ce, "A'a, sai ka faɗa tunda kun maida ni mahaukaci." Amir ya ce, "Wannan askin naka ne da kai yasa take ganin kamar kai ɗin ɗan iska ne." Dariya Anas ya ce, "Kai, amma yarinyar nan kin cika abin dariya." Soke baki ta yi, don ita idan kana son ka bacin ranta ka ce mata yarinya, don ita tana son girma. Ta ce masa, "Yaya, mu tafi gida." Anas ya ce, "To, daga zuwa?" Ta murguɗa masa baki, "To kai ina ruwanka?" Anas ya ce, "Babu ruwana kuwa." Amir ya ɗan haɗe rai ya ce, "Amira, wannan abokina ne ba ɗan iska ba ne ba, kar da kuma jinkin ce masa ɗan iska." Ganin babu wasa a fiskansa sai ta ce, "To yaya, na daina." Ba su jima ba sai suka koma gida. Suna shiga suka samu Daɗi ya dawo. Amira ta yi wajen Daɗi da sauri ta zauna a ƙasa kusa da ƙafarsa, ta ɗaura kanta akan cinyarsa ta ce, "Daɗi, wani gida muka je ni da yaya." Murmushi Daɗi yayi yana shafa kanta ya ce, "Kenan yau kin ga gari?" Ta ce, "A'a, gida ɗaya fa muka je, shi ma gidan abokinsa ne." Momi ta ce, "To ki je ki shirya, za ku tafi Islamiyya ke da Fatima." Amira ta ce, "To Momi." Ɗakin su ta yi, ba su jima ba suka fito cikin shirin Islamiyyan su, sun yi kyau sosai, suka ce, "Momi, mun tafi." Momi ta ce, "A dawo lafiya." Amir ya ce, "Momi, kin san ko muna zuwa wajen abokina Anas?" Kawai Amira ta gan shi da sabon aski ta ce, "Wai dama abokin nawa ɗan iska ne?" Dariya suka yi, Momi ta ce, "Ba na gajiya da surutun Amira, musamman ma idan Fatima tana nan." Dadi ya ce, "'Yar gidan inna, su inna yanzu ko an daina kewar jikar?" Momi ta ce, "To wataƙila." Kusan magariba su Amira suka dawo a gajiye, don yau Amira tilawa ta yi kuma ta yi sosai. Suna shigowa ko zama ba su yi ba aka soma kiran sallah, nan suka yi ɗaki domin yin sallah. Bayan sun gama Fatima ta ce, "Anti Amira, yau za mu zo mu yi magana da Hausa cikin Hausa, wato karin magana." Amira ta ce, "To shikenan. Idan mun gama cin abinci za mu zauna hira, sai na miki tambaya sai ki bani amsa." Ta ce, "To." Bayan sallan Isha suka fito falo har da Daɗi da su Amira. Momi ce ta fito daga cikin kicin riƙe da kulan abinci ta ce, "Idan kun shirya, abinci is ready." Suka ce, "To." Nan suka yi dining suka soma cin abinci. Fatima ce take mintsinin Amira. Amira tana banka mata harara da nuna mata cewa za ta rama. Murmushi ta yi, bayan sun gama ne suka koma falo. Fauziya ta kwashe kwanukan ta yi kicin da su, ta wanke, ita ma ta dawo falon. Amira ta ce, "Yau dai karin magana za a yi ni da Fatima. Momi, idan ta faɗa ba daidai ba sai ki ce ta yi error." Momi ta ce, "To shikenan, ina jin ku." Fatima ta ce, "To bari ni lissafo miki questions ɗin sai ki bani amsa." Gyara zama Amira ta ce, "To ina jin ki." Fatima ta ce, "To ga suna kamar haka. Abun da ka shuka, kowa ya ɗebo da zafi? Mutu ka raba, ɗan hakin da ka rena, kowa ya bar gida." Fatima ta ce, "To bani amsan su." Su dai su Momi kallo ne nasu. Amira ta ce, "Yarinya yanzu ma kuwa. Abin da ka shuka, shi zaka ba shanunka. Kowa ya ɗebo da zafi ya yi wanka da ruwan sanyi. Mutuka raba akwatin ƙarfe. Ɗan hakin da ka rena shi zaka kakkarya. Kowa ya bar gida, gida ya rushe. Ai kuwa me za su yi idan ba dariya ba? Fauziya har da faɗuwa daga kan kujera tana dariya. Fatima kuwa birgima take tana dariya don dariyan ya ci ƙarfinta. Dadi ma da Amir dariyan suke yi. Ai kuwa Amira ta shaƙa ta haɗe rai, ta miƙe ta ce, "Shi ne kuke min dariya?" Ta faɗa tana ɓata fiska kamar za ta yi kuka. Wajen Amir ta yi, shi ma yana dariya ya ce, "To ke ce kika bamu dariya, wannan amsa haka?" Ta ce, "Shi ne kai ma kake min dariya? Ai haka na ji kaka tana faɗa." Fatima dai har yanzu bata daina yin dariyan ba. Dama Amira haushin da take ji, nan ta yi kanta suka fara tsere. Mom ta ce, "Ku bari kun ji? Ke ma zo ki mata tambaya sai ta baki amsa, kar ki kula ta." Nan aka soma dambe. Amira ta ce, "Ni ke wa dariya sai na lallasa ki a cikin gidan nan." Amir zai tashi, Dadi ya ce masa, "Kyale su tukunna mu sha kallo." Fatima ta samu ta ƙwace daga rikon da Amira ta yi mata tana mata gwalo. Ai kuwa nan suka rinka zagaye su Momi, Fatima kuma tana ta mata dariya. Amira kuwa har ta so mu kuka tana cewa, "Yarinya ki tsaya ko kuma yau ɗin nan idan kin yi bacci na yanke miki gashin kanki irin na maza." Fatima ta ce, "An ki din." Amir ne ya tashi ya yi cirab da Amira wacce take rusa kuka. Janyo ta yi sau koma kan kujera ya soma rarrashin ta ya ce, "To ki shiru mana." Ta ce, "Yaya, babu ruwana da Fatima tunda kake min dariya." Amir ya ce, "To ki yi haƙuri, kin san fa ke babba ce." Dadi ya ce, "To shikenan Amira, ku je ku kwanta sai gobe ko kun san gobe akwai school." Amira ta ce, "Dadi, ni dai ba zan kwana da Fatima ba, a wajen yaya zan kwana." Mom ta ce, "Daɗin su, garje can ɗin ta kwana, idan an bar su hallo faɗa za su yi." Dadi ya ce, "To shikenan kowa ya je yi bacci." Amir da Amira suka yi sama, su Fatima suka yi ɗakin su. Suna isa ya ce, "Baki ɗauko kayan baccinki ba?" Ta ce, "Bar ni ɗauko." Sanin halinta ya saka shi cewa bar na ɗauko miki, ta ce, "To yaya." Nan ya fita, ita kuma sai kallon ɗakin take yi. Tsarin ɗakin ya burge ta sosai, haka ya dawo ya same ta. "Cire kayan jikin naki sai ki saka wannan," ta ce, "To." Nan ta soma cirewa, shi kuma ya toilet domin ya yi wanka. Dama ita tuni ta yi nata. Akan gadon ya ganta, ta ce, "Ni ma zan yi nafilan yaya." Ya ce, "To ɗauro alwala." Nan ta miƙe ta yi toilet ta yi alwala suka tada iƙama. Bayan sun idar ne suka yi addu'a suka koma kan gado. Amira ta ce, "Yaya." Juyowa ya kalle ta, "Na'am." Ta ce, "Dama miji da mata suna bacci a waje ɗaya?" Murmushi ya ce, "Sosai ma kuwa idan miji da mata ne." Kallonsa ta yi ta ce, "To kai ɗin mijina ne?" Ya ce mata, "Eh, ni mijinki ne." Ta ce, "Amma me yasa ba ma kwana a gado ɗaya? Ke kika ce min a wajen Fauziya za ki dinga kwana, shi yasa na barki." Ta ce, "To daga yau za mu na kwana tare." Ya ce, "To shikenan idan kina so ba?" Ta ce, "Ina so." Nan suka kwanta ya janyo ta jikinsa. A tare suka sauke ajiyan zuciya, ita na gajiyan gudun da ta yi, shi kuma saboda jin ɗumin jikinta, saboda ba ƙaramin so yake mata ba tun tana yar jaririyanta yake son ta. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki, kuma yanzu Amira tana fahimtar karatu sosai daga bokon har Islamiyya. Ta daina kwana a wajen su Fatima, tare suke kwana da Amir. Shi kuwa hakan ya mishi daɗi, don yana jin daɗin ɗumin jikinta. Ita kuwa sarkin son jiki, kullum a jikinsa take kwana, shine katifanta. Yau sun dawo daga school, Amira ta ce, "Momi, mun yi hutu, a kai na ga innata." Amir ya ce, "Ba yanzu ba." Ai kuwa ta saka kuka ta zauna a kusa da shi ta ce, "Ni dai dan Allah kai na ga innata." Momi ta ce, "Kyale shi kin ji dauta, ni zan saka a kai ki ko kuma shi ya kai ki, ku je can ku yi hutun ku." Sai ta daina kukan ta ce, "Yauwa momi na, na gode." Hararanta Amir yayi ta murguɗa mishi baki, ya ce, "Zan kama ki ai." Dariya ta yi mishi. Kyale shi ta yi ta yi sama abinta domin ta yi wanka. Don ta jima da koma wajen Amir har kayan sakawanta dukkansu. Bayan kwana 2, yau ne su Amir da Amira za su je ƙauyen su Amira, sai murna take yi domin za ta ga innanta. Nan mutanen gidan suka zo har bakin mota. Fatima na kuka ta ce ita ma dole sai an je da ita. Amir ya ce mata ba za ta bi su ba. Dadi ya ce sai ta je. Ta ɗauko kayanta suka tafi. Suna hanya Fatima da Amira sai surutu suke yi. Kafin wani lokaci bacci ya ɗauke su. Juyawa Amir ya yi idan ya ji sun yi shiru, kawai sai ya ga sun yi bacci. Murmushi ya ce, "Iyayen zance da surutu, an yi bacci." Suna isowa ƙauyen su Amira yayi unguwansu nan yayi gidan. Yaran gidan ne suka fito waje suna, "Ga Amir, ga Amira." Zantukan yaran ne ya tayar da su Amira, suka buɗe murfin motan suka fito. Ai kuwa kafin su yo kanta ta yi sashin Inna da gudu tana cewa, "Inna ta, gani na zo." Inna na zaune ta ci kamar a mafarki muryan Amira take ji. Bata yadda ba saboda ta saba jin muryan Amira yana mata gizo. Don kullum sai ta takura wa su Abba akan cewa a kai ta Kano gidan Muhammadu. Sai an sha fama da ita ake shawo kanta. Ta ce idan ma siyar mata aka yi da Amira to wallahi ba ta yadda ba. Su koma inda suka siyar da ita su ba su kuɗin su, su da mata da Amiranta. Kullum haka take yi, bata ida da zancen zuciya take ba, ta ji mutum ya faɗo mata a jikinta. Da sauri ta dawo, ta kai dubanta inda aka rungume ta, wa za ta gani? Amira ce.
Ta murza idanunta domin tabbatarwa, ta ga dai ba gizo ba ne ba, ita ɗin ce dai. Ai kuwa ta rungumi jikan tata tana cewa, ai dama na ce musu babu wanda zai iya min mafiya da jikata ya zauna lafiya. Ya aka yi kika gudo? Amira ta yi dariya ta ce, inna ‘yan mafiya kuma? Ni da nake gidan daɗi me haɗa ni da su? Ajiyan zuciya inna ta sauke ta ce, a ni Maryama, Allah na gode maka da ba siyar min da jika suka yi ba. Amir ne ya shigo da sallama, jin inna tana zantuka kamar an jona ta ya ce, Hajiya inna ikon Allah, kaga kakan Amir da Amira yana zama a kusa da ita. Dariya Fatima ta ce, to, mu inna baki gan mu ba ne ba? Kallon su ta yi da mamaki ta ce, a'a, har da ku ne? Har da ke aka zo kuna tare? Tashi ta yi ta kawo musu tabarma suka zauna suka gaisa. Take tambayan su momi suka ce tana lafiya ta ce a gaishe ku. Ina ta ce musu ina amsawa. Su Ibrahim ne suka shigo. Hajara ta ce, Anti Amira sannunku da zuwa. Yaya Amir, la, har da Fatima. Tana tsalle tana murna take faɗan haka. Ibrahim ya zauna a kusa da Amir, ita kuma Hajara ta je wajen su Amira suka kama hira. Bayan sallan azahar suka yi sashin su Umma. Suna zuwa Amira ta zauna ta kwantar da kanta akan cinyar Umma ta ce, Umma na yi kewar ku. Murmushi Umma ta yi kuma ta ji daɗi sosai na ganin ‘yar tata ta ƙara girma kuma ta yi kyau sosai. Amir ne ya durƙusa har ƙasa yake gaishe da Umma, cikin jin kunya yake gaishe ta. Umma ta amsa ta ce, ya maman naku? Ya ce lafiyansu ƙalau. Umma ta ce, to, su Fatima ne yau a garin namu? Zo kusa da ni ki zauna. Ta matso kusa da Umma ta saki jikinta. Aka sama ba wa Umma labari, don Fatima babu ruwanta da bakunta. Ya Safiyan ne ya shigo ya ga su Amira ya ce, a'a, yau mutanen Kano ne a garin namu? Amir ya ce, eh mu ne dan uwa. Jan Amir yayi suka yi ɗakin sa, nan suka bar su Amira. Umma ta ce, ki je ki gaishe da mama, nan ta ce to umma na. Nan suka fita suka yi sashin mama. Da sallama suka shiga, Kausar da Usman ne suke wasa suka amsa sallamar. Kausar ta ce, ga Anti Amira da Fatima, oyoyo. Suka isa ciki, mama ce ta fita daga cikin ɗakinta, jin Kausar na cewa Amira ta zo, ganin da gaske take yi ne? Marhaban da mutanen Kano. Nan suka gaishe ta ta amsa da fara'arta. Dan ita ma ta yi kewan Amira. Duk rashin jin da Amira take a cikin gari, amma tana da daɗin zama. Ta ce bari na ɗauko muku abinci. Amira ta ce a'a mun ci a wajen inna. Mama ta ce to shikenan, amma da dare ku zo ku ci a nan. Ta ce to mama. Ina Abbu da Rashida da saura. Mama ta ce Abbu bai dawo daga kasuwa ba. Rashida kuma suna makaranta ba su taso ba. Na san zuwa yanzu sun kusan zuwa gida. Amira ta ce to shikenan idan sun zo ki ce musu muna wajen inna. Mama ta ce to shikenan zan faɗa musu. Nan suka fita a sashin mama suka yi wajen inna. Suna zuwa Amira ta ce inna idan an yi sallar la'asar zan je gidan su Khadija. Inna ta ce to shikenan kin san kullum sai ta zo ta ce min kin dawo ne? Na ce mata ai su Bukari ne suka saida ki. Dariya suka yi ta ce inna ba fa sayar da ni aka yi ba ina can ina karatu na har hadda ma na islamiyya fa nake yi ko Fatima? Ta faɗa tana juya tana kallon Fatima. Fatima ta ce eh inna karatu take yi sosai. Inna baki har kunne don ta ji daɗi sosai don tana son Amira ta zama likita. Bayan sallar la'asar, Amira da Fatima suka tafi gidan su Khadija. Suna shiga da sallama, Khadija ce a zaune tana kunce kitson kanta ta ji muryan ƙawarta. Jin shi dai kamar daga sama, ta kalli kofan gidan ta ga Amira ce. Ai da gudu ta tashi tana cewa, "Wayyo Allah na, ƙawata, na yi kewarki wallahi." Amira na dariya ta ce, "Ni ma haka ƙawalliya na." Nan suka ƙarasa. Fatima ce ta tsaya tana kumbura baki, ita an share ta. Duk da yau ne ta fara ganin Khadija, amma ta ji tana son ta. Juyawa suka yi, Amira na cewa, Fatima, wannan ce ƙawata Khadija. Jina ta yi shiru bata amsa mata ba, yasa suka juyo. Ganin ta suka yi tana turo baki tana ta banka musu harara. Dariya suka yi, Khadija ta ce, wai da baki ɗaya kika zo ba, shine kika ki nuna min ita? Amira ta ce, eh, ƙanwar ya Amir ce, sunanta Fatima. Juya musu baya Fatiman ta yi. Amira na murmushi ta ce, wayyo mai ƙanwa, I'm so so sorry, kin ji? Ta je ta ce, shine kuka share ni? Khadija ta ce, to ki yi haƙuri, ai yanzu kin zama ƙanwar mu. Sakin fuska ta yi suka shiga tare. Gaishe da maman Khadija suka yi ta ce, a'a, Amira mutanen birni, ina Amir ɗin naki? Rufe fuska Amira ta yi tana dariya, wai ta ji kunya. Dariya Khadija ta yi ta ce, mama, kunya fa take ji. Murmushi maman Khadija ta yi ta ce, to shikenan, shine ake rufe fuska? Nan suka fita suka koma gindin wata bishiya wanda take tsakar gidan. Khadija ta kalli Amira ta ce, Amira, kin san ko bayan tafiyan ki Kano, maman su Kamal ta zo neman mu? Ta zo har cikin gidan nan. Wai mun yi wa yaranta doka, har fa gidanku ta je. Amma kin san me ina ta ce mata? Girgiza kai ta yi, alamun a'a. Khadija ta ce, in na ce musu ta yi, wai su Abba sun sayar da ke. Jin hakan yasa ta koma gidanta, amma fata ce, duran da kika dawo, sai su Kamal da Hanifa sun rama dukan da muka musu. Amira ta ce, to ma gani idan za su iya ramawan, idan da rabin da sake zane su ba? Dariya suka yi, nan suka ci gaba da hiransu. Khadija tana bata labarin abin da aka yi bata nan. Ta ce, yau aikin zo za mu je wasa ko?
Amira ta ce, "Eh mana, har da ke ma Fatima za ki bi mu ko?" Fatima ta ce, "Eh, zan je na ga yadda kuke wasan." Sun jima a gidan su Khadija har kusan magariba kafin suka tafi, akan cewa bayan sallan Isha za su je wajen wasa. Suna zuwa gida wajen inna suka yi, sallah suka fara yi tukunna suka zauna. Sai ga Amir da Safwan sun shigo cikin gidan da sallama suka amsa musu. Fatima ta tashi ta je wajen yayi Safwan ta ce masa, "La, yayi Safiyan, ka ganka kuwa? Ka ga yadda kake?" Yana murmushi ya ce, "Me nayi?" Fatima ta ce, "Ka zama babba kamar yayana." Dariya suka yi ya ce, "To ai yayin naki ma na fi shi." Fatima ta ce, "Shi yasa ka zama babba kamar irin sharukan na TV." Dariya suka yi, yayi Safwan ya ce, "Eh lalle su Fatima, dama kake da zaro magana kamar BBC?" Dariya ita ma ta ce, "Ni dai ban kai ka ba." Nan suka zauna. Inna na banka masu yayi Safiyan harara ta ce, "Ko masu kiran mutanen farko, kun wani zo min gida kun zauna min. Kai dama san game mai banza da wofi, yaushe rabanka da ka zo gidan nan ka gaishe ni?" Dariya yayi Safiyan yayi ce, "Kai inna, wannan ba a haka, ke yanzu ina ke ga mutanen farko din?" Tsoke fuska ta ita ce, "To zo ka zane ni sai na faɗa maka. Kai Safiyanu, wallahi ka fita idona, in ba haka ba yanzu yanzun nan zan tumurmutsa ka anan, mara kunya kawai. Ni wallahi na marasa me yasa ba a maka aure ba. Ka bar mana gida ka je wani gidan can daban." Amir na dariya ya ce, "Inna kin san fa bashi da budurwa, kuma shi da zai koma Kano wajen daɗi domin ya yi karatu sosai ya samu aiki irin na daɗi?" Hararan shi inna ta ce, "To shikenan ai iyayen boko, ni dai babu ruwa da wannan bokon naku." Suna haka aka kira sallan Isha. Su Amir suka tafi masallaci domin yin sallah. Bayan su Amira sun ci abinci suka fito daga cikin ɗakin Inna, Amira ta ce, "Inna, za mu je wasa har da Fatima." Inna ta ce, "To, kar ku daɗe kuma kada ki bari a taɓa Fatima." Tana murmushi ta ce, "To Inna," nan suka fita. A hanya suka haɗu da Amir ya dawo gida. Fatima tana ganin shi ta ce, "Yaya, wasa za mu je." Da mamaki yake kallon su, lalle har yanzu yana da aiki a gabansa. Da auren nasa akan Amira za ta fita ta ce wasa za ta je? Amira ta matso kusa da shi ta yi fiskan tausayi ta ce, "Please yaya, ba jimawa za mu yi ba." Kallon ta ya ga yadda ta yi, dariya ya ce, "To kada ku jima." Ta amsa da to, suka yi waje. Gidan suka Khadija suka nufa, suka same ta caɓa kwalliya. Abun ma dariya ya ba wa Fatima ta ce, "Wannan bakin fa na bakin fa." Khadija ta ce, "Haka muke yi." Nan suka fita. Tun kafin su isa suke haɗuwa da mutane wayanda suke hira da 'yan matansu. Amira ta ce, "Wai yanzu kuwa Adamu yana bin mata kamar da?" Khadija ta ce mata, "Wane shi? Ai tun da muka je mishi bana ganin sa yana bin 'yan mata a layi." Dariya Amira ta ce, "Wallahi da a ce yana yi, da mun koma mun masa balle-balle." Suka yi dariya. Basu jima ba sai ga Kamal ya zo shi da Hanifa. Idan Kamal ya sauka akan Amira ya ce, "Yaya Hanifa, kalli Amira ta dawo." Inda yake nuna mata ta kalla, aiko ta ga ita ce, suka koma domin nemo makami. Wata sanda Kamal ya samo shi da Hanifa. Kafin su dawo, tuni Amira sun bar wajen. Dubawa suka rinka yi amma ba su ga su Amira ba. Ita kuwa Amira tana juyawa ne ta ga su Kamal suna neman abin da za su dake su, ta ce wa Khadija, "Khadija, kalli su Kamal, sun gani shine suke neman abin da za su dake mu." Khadija ta ce, "Mu buya, wallahi sun turwa kansu faɗin da ya fi ƙarfin su." Sau koma hanyar gida suka laɓe. Suna kallon lokacin da suke neman su, da suka gaji da neman su suka bar wajen wasan suka yo gida. Suna tafiya Hanifa ta ce, "Ka san da sun bari mun kama su, wallahi da sai na karya kafan Amira don na fi jin haushinta." Kamal ya ce, "Ni ma haka wallahi." Amira suna jin su, sai da suka ga sun zo wajen da babu kowa ga duhu suka damƙo su Kamal. Kafin su yi ihu suka rufe musu baki. Amira ce ta canja murya ta ce, "Dama ku ne kuke zagar min ƴar uwa ko?" Cikin rawan murya ga mugun tsoro Kamal ya ce, "Dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri, ba za mu sake ba, mun ma yafe wa Amiran ma." Ƙara canja murya Amirar ita ce, "Mu aljanu ne kuma dole mu muku hukunci don ba ma yafe wanda ya taɓa Amira." Kuka suka so masawa, Amira ta daka musu tsawa. "Ku yi mana shiru munafukai." Nan suka yi shiru. Kafin ka ce me, tuni su Amira sun fara jibgan su Kamal. Gashi sun hana su yin ihu ko kuka. Sai da suka farfasa musu jiki da duka kafin Fatima ta ji tsoro. A hankali ta ce, "Ku bar su haka." Amira ta sake makale murya ta ce, "Idan kuka je gida idan an tambaye ku, ku ce aljanun Amira ne suka zane ku saboda kun ki ku yafe mata abin da ta yi muku." Suka ce to, suna tafiya a hankali don ba ƙaramin duka suka sha ba. Amira kuwa dariya ta rinƙa yi tana cewa, "Wallahi Khadija har na haɗa zufa mu tafi gida. Dama hannuna ƙaiƙayi yake min, wannan watannin da na ɗauka ban daki mutum ba." Ita ma Khadijan dariya ta yi ta ce mu je. Fatima ta ce, "Anti Amira, yayi ba zai dake mu ba idan aka ce mu ne muka musu wannan dukan?" Dariya Amira ta ce, "Babu abin da zai yi, kar ki faɗa wa kowa." Ta ce to, nan suka wuce gida.
Ato, Amir da ya ɗauko wa kansa. Amarya an zo kawo ziyara gida, an je an ƙare da faɗa da kuma jibgan 'ya'yan mutane. Wannan Amira, Allah dai ya shirya. Masu sauraro, Sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci. Ku